Yarinyar nan tun ɗazu na kira ta bata fito ba, ta san cewa mu manyan yara ba ko ina muke jira ba. Ya kamata ta fito. A baby, baby.
Babban yaro.
Baby, baby. Wallahi nan wani ya gari. Ya kike? A lokaci.
Lafiya da yau ga zaman da ke.
Wallahi ki dai ki bari, tafiya ce shekaran jiya na dawo kasan nan fa da kike kallo na.
Allah.
Ina gaya miki wannan magana.
Ina huta.
A tsayuwa ki da matsala, kawai ki kwantar da hankalinki. Kai, yanzu da haka babana na ya siya min mota a gida.
Dan Allah.
Kawai yanzu nan na ga dama, saboda ina dan son, kin san mu yaran masu kuɗi ya kamata a ce muna dan exercise saboda jikin mu dan jinin mu dan dinga tashi, kin gane ai. Yawwa, saboda haka wannan jalabiyar ma yanzu da na je kasuwa, mai kaya yana cinin ga kuɗin kawai na cire na baya, saboda wannan abin ba wani abu ba ne. Allah wallahi, kalle da ke gani ai mu yanayin mu ma ya nuna cewa eh, kin gane ai.
Kina more kina samu. Kawai. Zan huta.
Kai wai da aka kwanan nan yanzu ne ina son za mu fita cikin gida, haka ne kin shirya? Assalamu alaikum salam. Ah, wannan fa. Sunan ki ne ko dai ya yake? Yayan ki ne? Ah, amma lafiya. Ya gajiya.
Wallahi.
Ki na ɗauka dai ko sauran ki na ce ya kai baban yaya ne. Ya gani? Ya dai? Eh?
Wannan ai riga ta ce.
Haba yaya ne? Eh?
Ko ke baki gane ne da wannan rigar ba?
Yaya? Haba yaya, na ga rigar kamar naka.
Dan shiga gida, dan shiga gida za mu yi magana.
Ai da ya gashi makarici, da makarici ne wannan.
Na ba ɗan wanka wanki. Amma ya aka
Za mu yi magana da
Ba wani shiga ƙarya. Kai da ma makaryaci ne.
Yaya.
Ba na so mu je. Shiga gida zan je, ina zuwa.
Ina zuwa. Uwarka makaryaci, makaryaci da kai. Wai da dama da masu wanki da guga ake ba ake hada baki ke suna ba da araren kaya. Allah ya kyau.